Da jinin haila aka yi dan wake mai bakin kis. Ba mu gama da batun yaron nan, ku ƙara fito da wata masifar wanda za ku iya je ku kai mu prison.
An zo daidai inda nake so a zo yanzu. Duk ihun da na dinga yi ina bidiyo ina shela cewa Maryam Oka ta kwaɓa jinin haila ta yi ma Mutasim ɗan gidan Raba mai kayan kusha, ɗan gidan Sadiya ta Makka. Na ce ta kwaɓa jinin haila ta mishi ɗan wake, shine sanadiyar da ya aure ta bai shirya ba. Daga yin nasiha shine muna da saɓani da ita, ta ɗauki voices ina ta bayar ya zama ado a TikTok. Ƙawata ce ba, ni ban fa taɓa ajiye voice ɗinta, amma ita tana nan tana ajiyewa. Sanadiyyar na yi mata nasiha, Mutasim bazawarinta ya zo akan ya zo ya ɗibi gara yadda maza suke ɗiba. Wani mashirikin boka fa, tunda dama a Oka ta tashi cikin inyamurai wanda ba su san Allah ba, arna, aka kai sunan shi aka bata lakanin ta kwaɓa mishi ɗan wake da jinin haila. Sanadiyan haka ne fa da na mata nasiha, saboda ni shirka ba aiki na ba ne. Shine an shanye shi an bashi jinin haila ya sharba Mutasim mai kayan kusha. Duk bayanin da nake yi, ashe da aka min bidiyon nan na zo ina bayani aka ce ƙarya ne. Daga baya suka zo suka sa ma bidiyon ya zama ado, har ake cewa an tura, an tura. To ni Hassan dama ina so maka bidiyo nasiha na maka, na ce ku daina faɗa kalas komai ya wuce, kace an turo maka bidiyo. To ni dan mutum ya tura maka bidiyo na menene a ciki? Ƙarfi aka sa fa, maza bakwai ko kuma in ce 'yan daudu bakwai suka tuɓe ni suka yaga riga suka yi min wannan bidiyo. To sanadiyan wannan jinin haila da aka kwaɓa ma Mutasim ya sharɓa garan jini, shine fa ne mata nasiha da yake an bashi jinin haila ya sharɓa. Su 'yan tsibbin haka suke ce musu, in ka ba namiji jinin haila sai yanda kai da shi, shi yasa ta mai da shi sai yanda ta yi da shi. Muna rigima shi namiji a wuri na ma ya ganta ya aure ta. Duk wanda zai ganta a Riyadh bari na ne, saboda sanadiyya ta zo Riyadh. In ka ba namiji jinin haila haka 'yan tsibbi suke ce musu, ka gama da shi sai yanda kai da shi. To don haka ta turo shi, shi kuma ya ɗebo 'yan daudin abokan shi suka zo suka min wannan bidiyon. Kuma sannan bai mata ba, ta ɗauki sautiyoyi na ta ba Balama 'yar gidan baba na ƙasashe, ga ta nan tana ta fama da su, te ta sawa, te ta sawa, te ta sawa. To sanadiyan fa jinin hailan da aka sharɓa mishi a ɗan wake, kai dama baka san tsatsiban mata suna kai sunan maza wurin bokaye su ba su lakanin su sa musu jinin haila abinci ba? Kai dama baka sani ba sai yanzu. To an daɗe ana ƙaruwa, ƙasa na shanyewa, an daɗe ana yi, kai sai yanzu ka ji. Amma mu da yake muna cikin 'yan bariki mun sani, tun da uwata ta haife ni a gurin Maryam Oka na fara gani a zuba a taro jinin haila a lakuta ma namiji abinci, ga Mutasim shan ya sharbi jini. Sai ranar da asirin ya karye, 'yar bura uba duk ta tsinke gashin gabanta. Wallahi nasiha ce nake muku, duk macen da ta shayar da namiji najasa, wallahi ba za ta mutu ba sai ta tsince gashin gabanta kaf. Allah ka raba mu da shirka. Ai malamai wa'azin da suke suna yan shirka suna dilmiyar da mata, to ai ba ƙarya ba ne, ni ga nauce ba jiyau ba in ce maka. Kuma na san za a ce ƙarya ne, ni dai na faɗi na gaya, ko ku yadda ko ka ku yadda, an daɗe ana ba maza jinin haila. Kai sai yanzu ka sani, to an barka a baya. To ai Mutasim ya ci jinin haila, ɗan gidan Rabi mijin Maryam Oka ba, tun yaushe da ya ci jinin haila.